Da haka kuma za mu je ga rahoton buwaye gagar misali Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda yake yin duk abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da tuhumarsa ba, idan kuma bai ba, nan ma babu mai cewa don me yasa. Inda a yanzu za a ji ci gaban rahoton baiwar da Allah ya yi wa jemage tare da Usman Aidatti.
Masu sauraro, za mu ɗaura daga inda muka tsaya kan buwaye gagar misali, inda muka taɓo rayuwar jemage. Kun ji cewa jemage yana da mahimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Allah yana da dalilin da ya sa ya halicce shi, kuma yana da baiwar da wasu dabbobin ba su da ita. Da ta'awar baba, ƙwararren masanin rayuwar dabbobi a duniya, ya ci gaba da yi mana ƙarin haske kan rayuwar jemage.
Ɗabi'a irin ta jemage ta musamman wacce yake iya tashi, tunda yawancinsu sukan yi rayuwa a cikin koguna na dutse. To wannan tashin da yake a cikin duhun dare da fiffikensa ya yawo, kuma ya fito cikin sarƙaƙƙiyar itatuwa ma ya yawo cikin duhu, ba wai suna amfani da idonsu ba ne don su ga hanya, a'a, suna amfani ne da wani yanayi na tsarin ƙwaƙwalwarsu da kuma sauti da yake zuwa ƙwaƙwalwarsu ta fassara shi, su kaucewa abin da in sun karo da shi zai cutar da shi, su kaucewa karo da junansu duk da sarƙaƙƙiyar yawansu. To wannan yanayi na tsarin ƙwaƙwalwarsa da halitta da Allah ya masa ya sa wato ɗan adam ya yi kwaikwayo, ya ciro wasu abubuwa da ya ƙera yake amfani da su a hikimar tashi na jirgin sama, da kuma sauran abubuwa da ake amfani da su don masu sarrafa su don su tashi su aika ko da wani saƙo, ko saƙon nan ko na abubuwan yaƙi ne ko kuma na wani amfano na ɗan adam. Wani abu shi ake kira wato echolocation, da kuma wato yanayi kamar wanda bature a kimiyyance yake siffanta shi da wato navigation da echolocation. Wata ɗabi'a ce ta musamman da jemage yake da ita wacce ta haska wa ɗan adam dabarun yin ƙere-ƙeren abin da ya shafi harkokin jirgin sama da abubuwa masu tashi. Jemage kamar kowane mai rai yana fuskantar haɗarin ƙalubale a rayuwa. Da farko dai halittu masu yawon dare irin su mujiya, irin su shaho da macizai sukan yi farautar jemagu. To amma babban matsalar su ma da ta wuce ta waɗannan masu farautar su ita ce ta cuta. Akwai wata cuta da suke yi wacce ake kiranta wato kamar cutar toka. Saboda akwai wani toka-toka alla-alla da yake fito musu a hanci da fuka-fukinsu, zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci sai kaga suna mutuwa da gaske. To irin waɗannan da wasu cututtuka sukan kashe jemagun duniya, har ya zaburar da masu bincike suke ta ƙoƙarin samar da magunguna. Domin me? Domin wancan bayani da na yi na cewa jemage na da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, in aka bar shi ya ƙare kuma za a shiga cikin wani yanayi. Hakan kuma ta sa dai suke haɗa kai da ƙungiyoyi na duniya da suke rajin wato kare wato ƙarewa ta muhimman halittu na duniya. To masu bincike suna haɗa hannu da su wurin ganin an kare rayuwar irin waɗannan halittu masu al'ajabi. To wannan dai shine takaitaccen bayani akan meye jemage, meye wata baiwa ta musamman wacce Allah ya masa da ba a ganta a wasu halittu ba sai shi.
Kai ba tsuntsu ba, kai ba dabba ba. Ku dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin irin baiwa da take tattare da halittun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usman Aidati, ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari.